Wallahi babu wanda zai baka abin da Allah bai kaddare ka da shi ba. So wannan ya kamata ya zama izina gare mu. Abin da ake buƙata, kai ka tashi ka yi yunƙuri ka nema, sai Allah ya biya ma buƙata. Kada ka ga cewa wai mai gidanka, to in ya mutu fa?
Amhar TV kuke kasancewa da ita a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa cikin shirin Taskar Siyasa. Tare da Maryam Sa'ad. Farfesa Hamza Muhammad Mai Shanu shine jagoran tafiyar Bafarawa a jihar Sokoto. Ya bayyana yadda tafiyar ta kasance.
Duk wanda ya dibi arewacin Najeriya da siyasa a arewacin Najeriya ya san ya kamata a samu canji. In ka diba tun da shugabanninmu na farko, na ina magana irin su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su Aminu Kano, su Shehu Shagari da sauran irinsu. Ko da sun ka karɓi mulki hannun Turawa suna matasa. Ga lokacin cikinsu babu wanda adda shekara 50. In akwai shi kaɗan kaɗan ne daga cikinsu. So kaga matasa na ga wannan lokaci kuma suna da kishin ƙasa ko kishin arewa. Shi yasa suka yi amfani da damar da Allah ya ba su, sun ka gina arewa, sun ka ɗunke ta wuri guda, ta cewa babu wani bambanci, in dai kai ɗan arewa ne, to ka taho ka sa hannunka domin a gina arewa. Har ya zama cewa sauran ɓangarori na Najeriya suna shakka kuma suna hasada arewa bisa ga wannan ci gaba da haɗin kai da an ka samu. Hasali ma wannan yana ɗayan dalilan da ya sa an ka yi juyin mulki na 1966, wanda shi ya sa aka kashe duk yawanci mafi yawan shugabannin arewa, aka kashe Tafawa Ɓalewa, aka kashe Sardauna, sannan cikin manyan sojoji 'yan arewa aka kashe su Kuru Muhammad, su Abogi Largema, aka kashe su Pam, Colonel Pam da Brigadier Maimalari. Domin waɗanga su ne sun ka zama kamar ginshiƙi na arewa. Waɗannan mutanen da suka yi nasu zamani, mutane ne waɗanda yake su abin duniya bai dame su ba, abin da ya dame su, su gina ƙasa, su gina arewa, yadda duk ɗan arewa ya tashi zai yi alfahari da arewa. Bayan wannan sai wasu shugabanni suka zo suka maye gurbinsu, aka ƙirƙiro jihohi da sauransu, wanda yake sai muka sami nau'i na wasu shugabanni da suka waɗannan su kuma ba wannan abin da ya dame su ba. Abin da ya dame su, su dai su gina kawunansu, ya zama daga su sai iyalinsu. Suka ɗauki kuɗin gwamnati waɗanda ya kamata su yi amfani da su don gina ƙasa, suka maishe su kama personal account nasu, ko kuma kamar suka maishe su rumbun kuɗinsu, suna ɗiba suna biyan buƙatunsu, suka bar abubuwa suka taɓarɓare a arewa. Kuma waɗannan mutanen birbishinsu har yanzu suna a bisa. Sai ga mutum ya zo ya yi gwamna, ya dawo kuma yanzu sanata ya kai, kuma duk wani muƙami ya taso shi na ko sai wanda ya basuwa. Kaga matasa ba a ba su dama ta su hito su nuna tasu bajinta ba, su yi amfani da ƙarfin da Allah ya ba su na jiki da ƙarfin tunanin abin zurfin tunani domin su taimaka wajen rayar da ita arewa. Saboda haka wannan tafiya Da shi mai gidanmu Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya fito da ita, tafiya ce wadda wannan ita an manufarta, a ba matasa dama, su ne Allah ya azurta da lafiya ta jiki da kuma ƙarfin tunani, kuma a yi musu jagora kan cewa abin da an manufa shi ne a gina Arewa, ba a zo a sace kuɗin mutane ba, a gina kawuna. Ma'ana, ka ga mutum ya yi gwamna babu abin da ya sa gaba in ba sata kuɗi ba. Sai a ga ana ƙirƙiro projects waɗanda ba su da amfani ga al'umma, iyaka dai ana son a samu kuɗi. Ya zama mutum ya mai da kai ne ɗan kwangila ko ƙanin mata tai ko wan mata tai ko ɗan uwa nai, waɗanda su abin da ke gudana mafi yawan jihohinmu na Arewa. To wannan tafiyar abin da manufa a canza ta, ya zama a hidda resources, kuɗi da Allah ya bamu da arzikin da Allah ya bamu a Arewa, a sarrafa shi domin a inganta rayuwar mutanen Arewa. Abin da annan muna son a canza tunanin su matasa, su san cewa babu wanda zai ‘yanto su in ba kawunansu ba. Waɗannan da kuke gani, waɗanda an riƙe da dukiyar jama'a yanzu, suna ɗiba suna ɗan watso muku don ku taimaka musu su biya buƙatar su, ba son ku suka yi ba. Su kawunansu ɗaya suke so, sai 'ya'yansu da matansu. Saboda haka in kun ka bari sun ka yi amfani da ku, sun ka ci gaba da zaluncin da suke yi a wannan ƙasa, ku adda laihi. Bai kamata ku zargi kowa ba in ba kawunanku ba. Saboda yau babu wanda ya isa ya tilasta ka ka zaɓi wata jam'iyya ko ka zaɓi wani ya zama shugaba gare ka. Kamata ya yi ka diba ka gani waɗannan da ka son su jagoranta ka, mi an manufarsu zuwa gare ka. Duk wanda manufa ta yi ba ya taimaka ka zama wani abu ba, a gina ƙasa, a inganta rayuwar mutane, to ba abin bi ba ne. Kamar yadda ni ce, mun san akwai irin waɗannan mutanen, kuma mafi yawan su an riƙe da madahun mulki a Arewa. Saboda haka ina kira ga matasa, kar su bari a yi amfani da su a ci gaba da tafiyar da ake yi, saboda mun ga halin da ake ciki. Jiki magayi, kowa ya san halin da ake ciki. Wallahi Arewa muna da arzikin da in an ka tsaya aka yi nazari aka sarrafa shi, babu wanda zai kwana bai ci abinci ba. Kai arziki kamar mu nan Arewa, babu wani ɓangare na Najeriya da adda ƙasar noma kamar yadda muke da shi. Kuma a Arewa babu irin tsiron da za ka sa wanda ba zai yi ba, na abinci ne, na kayan marmari ne da sauransu. So waɗanga abubuwa su ya kamata a ce mun kula, mu ingantar da su, mu ingantar da noma da sauransu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Idan kana ganin wani zai azurta ka, to ka yi ƙarya. Wallahi babu wanda zai baka abin da Allah bai ƙaddare ka da shi ba. So wannan ya kamata ya zama izina gare mu. Abin da ake buƙata, kai ka tashi, ka yi yunƙuri ka nema, sai Allah ya biya ma buƙata. Kada ka ga cewa wai mai gidanka, to in ya mutu fa, mai gidanka shi zai sa ka zama wani abu. Ba gaskiya ba ne. Mai gidanka ko kai ne bai iya arzurtawa, bale ya arzurta ka. Kuma kamar yadda nace, in Allah ya kashe shi fa, sai ƙaƙa. Saboda haka sai ka yi nazari ka ga cewa halin da ake ciki yanzu ya kamata kowa ya tashi ya ma kai ne ƙiyamun laili. Tunda sai hanyar siyasa ake samun arziki na gwamnati, to sai mun shiga cikin siyasa.
In ka shiga ba sai da 'yancin ka za ka yi ba, wai a baka 2,000, 3,000, 5,000 ka tai ka kaɗa ƙuri'a, ko a baka taliya ka tai ka kaɗa ma wanda ya baka taliya. A'a, ka dibi mutanen da ka san su sun cancanci a zaɓe su domin manuhohin da suke daga al'umma. Idan kuka zaɓe su, ya kasance ba su yi abin da kuke tsammani su yi ba na taimaka a ci gaba da raya ƙasa da al'umma, ai za a dawo fage na biyu na zaɓe. Sai ku yi ƙwallo da su, ku watsar da su. Saboda haka kowa yana iya tashi ya samar ma kai nai 'yanci. Abin da muke so dai mutane su san cewa akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kula da su, wanda yake idan muka yi bi su, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Abin da nake so in ja kunnen mu a kai, siyasa ita ce tubali na neman mulki. Mulki shi kuma abin da ake ce ma da Turanci trust. Abin ga ne Allah ya damƙa ma, wanda yake kuma sai an yi ma hisabi a kai ne. Alal misali, mutum ya hito neman a zaɓe shi gwamna. In an ka zaɓe shi gwamna, Allah ya riga ya sa duk wanda a jiha tai, ko ma in shugaban ƙasa na, duk wanda an Najeriya, Allah ya sa shi ƙarƙashi nai. Kuma Allah sai ya yi ma hisabi. Wannan al'amari ba wai nan zai ƙarewa ba duniya, a'a, ai za a ci gaba ne. Shi yasa Annabi ya ce, duk mai mulki za a tada shi ɗaure cikin ƙuƙumi. Adalci da ya yi ga mutane shi zai walwale shi. An ba ku kuɗi domin a yi ma jiha aiki, to wallahi sai Allah ya muku hisabi yadda kun ka sarrafar da waɗannan kuɗin. Shin kun kwashe kuɗin mutane, kun gina manyan gidaje, kun tafi ƙasashen waje kun sa cikin bankunoni, ko kun tafi ƙasashen waje kun sai gidaje da sauran irin waɗannan abubuwa, iyaka ku yawon sharholiya da ku da matanku da ɗiyanku, sai Allah ya muku wannan hisabi. Kun bar mutane cikin talauci, ga rashin lafiya, ga rashin muhalli, ga rashin ruwan sha, ga rashin ilimi, ga dai abubuwa nan da waɗannan kuɗin su ya kamata a yi amfani da su a inganta rayuwar mutane, amma kun ƙi, kun kwashe kayan mutane. Mafi yawansu in suka hito da project, ba amfanin wannan project suka gani ba ga jama'a, a'a, mi za su samu gare shi? Wasu 10% suke abin, wasu ma kansu za su ba kwangila kuma su sa kuɗi yadda suke so, domin su sace kuɗin jama'a. To wannan shi ne issue. Saboda haka in kana riƙe da madahun mulki, ka san da cewa wannan zaman da muke na rayuwa yanzu ba shi a ƙarshe ba. Sai an tashe ka gobe kiyama, an yi ma hisabi yadda ka gudanar da wannan mulki, yadda ka yi ma mutane adalci, yadda ka sarrafa dukiyarsu da an ka sa hannunka da ƙarƙashinka. In muka dibi baya, muka dibi tarihin Musulunci, akwai alal misali da yawa, akwai misalai da yawa. Akwai Sayyidina Umar, yana shugaban ƙasa na Musulmi, amma bai kwana gida ne a cikin garin Madina, sai ya fita ya yawata, saboda ya gani shin akwai wani wanda adda buƙata wanda ya kamata hukuma ta taimaka mai. Irin waɗanga mutane, wani abinci yake buƙata, zai ɗau abinci da kai ne daga cikin baitulmali ta gwamnati ya tai shi kai ga waɗannan mutanen. To amma mu ba haka akasin yake ba. Iyaka dai kowa abin da yaka so shi dai ya zabgi kayan jama'a.
Ya zargi kuɗin gwamnati da sauransu. So waɗanga abubuwa ku san da cewa duk wanda Allah ya ba mulki to jarabawa ta, ba wai iyakarta annan ba. Cin jarabawan nan ka tsare kayan mutane, ka yi musu adalci, ka yi amfani da dukiyarsu, ka inganta rayuwarsu, ba ka kwashe dukiyarsu ba ka tafi ka sai gidaje Dubai da sauran wurare, ko ka aje biliyoyi wanda in ka mutu ɗiyanka su gada. Wannan ba haka yake ba. In kwabo an ka baka sai an yi ma hisabi a kai ne. In kwabo an sa ƙarƙashin ka sai an yi ma hisabi a kai ne.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhara TV. Maryam Sa'ad sunana, nake muku fatan alheri.